Daban nan, la ilaha illallah, wallahi ya ƙara sumar da shi, wallahi harka ta lalace, wallahi ya ƙara bige shi, wallahi ya ƙara sumar da shi kenan da shi da Auta Ɗan Digiri wanda za a fafata yanzu yanzu na ba tare ɓata lokaci ba. Wanda Auta Ɗan Digiri ya dawo dan shi na biyu kenan bayan sun yi biyan mana Sango, Sango ya samu nasara a kansa, yanzu kuma sun koma da shi da ɗan Bagon Jan Wuya, Bagon Jan Wuya, Bagon Jan Wuya kenan ɓangaren Gurmaɗa, sai Musulun Auta Ɗan Digiri kai tsaye daga nan Marbayan ya gida Idris Bambarewa. Alƙalin wasa dai shagon a Lagada, Ibrahim Musa Lagada shi ke kusa wannan dabban. Ta ga sunan dai, Auta Ɗan Digiri, Muslim. Ta ga nan dai yana ban kwana da 'yan uwansa. To dan ɓace ta Bagon Jan Wuya, Muslim, Auta Ɗan Digiri, ga daban nan, ga daban nan, ga daban nan. Muslim, Auta Ɗan Digiri ɓangaren kudu, garabe, ga daban nan, Auta Ɗan Digiri, ga daban nan.
Kai za ka yi wasan wasan soja, wallahi musulun yana kallon ka na nemi da Allah Muhammad Waya a nan sani mai ruwan yawon.
Ga daban nan, la ilaha illallah, Auta Ɗan Digiri, Muslim, Auta Ɗan Digiri, Bago Jan Wuya, kai tsaye daga nan Marbayin ya, ga daban nan fa, Auta Ɗan Digiri, Bago Jan Wuya, ga daban nan, ga daban nan, Muslim, Muslim, Auta Ɗan Digiri, Bago Jan Wuya, ga daban nan, kai tsaye daga nan Marbayin ya, ana fafatawa. Muslim, Auta Ɗan Digiri, Bago Jan Wuya, ga daban nan fa, ga daban nan, la ilaha illallah, wallahi ya ƙara sumar da shi, wallahi harka ta lalace, wallahi ya ƙara bige shi, wallahi ya ƙara sumar da shi, wallahi harka ta lalace, wallahi harka ta lalace.